A to yanzu duk ɗan siyasa yana cikin tashin hankali ne. Kada ka yadda ka shiga rigima da Allah. Wanda zai ci zaɓe ɗin nan, Allah ya yi shi tun fil azali, yana nan wane ne zai yi, amma bai faɗa maka ba, sai ka zama kai kuma ga wanda kake so. To kana so, Allah na so. To ba za a ce Allah yana so ba, kana nufi, Allah na nufi, ga abin da kake so kuma ga abin da Allah ya gabatar zai zamo. To duk ran da aka yi aka gama, abin da Allah ya ce zai yi ɗin nan shine zai yi. To sai ka shiga cikin damuwa da tashin hankali. Don me? Don Allah ya zantar da al'amarin shi. Don me Allah bai yi maka yadda kake so ba? Eh? A in mutum na so, kar ma hankalinka ya kwanta, za ka wahal da kanka ne, za ka wahal da kanka ne. Allah ya yi abinci, komai ya gama. Wanda zai ci zaɓen na yana cikin cikin mahaifiyarsa, mahaifiyar da take ɗauke da shi ma bata sani ba. Wa inna ahadakum la yujma'u fi batni ummihi summa 40 yawman, summa 40 yawman, summa 40 yawman. So uku, kwana 100 da nawa da 20. To an gama wannan budget, sai sauran abubuwan su yi ta bayyana. Alqada'u kenan. Alqadar kuma lokacin ya kai kaza ya bayyana. Banda Allah ba wanda zai ce kaza zai faru bayan shekara 100. Shekara 100 din ne zo abin ya faru haka, sai Allah kada. Shine qadar kenan. Alqada'u wal qadar. Alqada'u, Allah ya hukunta tun kowa na cikin cikin mahaifiyarsa, wani zai kuɗi, wani zai mulki, wani rana kaza zai kaza, wani rana kaza zai kaza, ba wanda ya sani. Da lokacin ya kai sai abin ya faru yadda Allah yake so ya ga dama. Shi ne kadar kenan. To kada ka ja da kaddaran Allah, kada ka ja da kaza'in Allah. Akwai abin da kake so, kada ka ɗau zafi. In ya zo maka yadda kake so, alhamdulillah. In bai zo maka yadda kake so ba, alhamdulillah. To wanne ne yafi daraja? In ya zo ma yadda kake so ka ce alhamdulillah, ya zo ma akasi ka ce alhamdulillah, wanne godiyar Allah sosai? Ka samu abin da kake so, murna, to komin kowa ya kai ba za ka gode ba. To wannan ba haka kake so ba, kuma da Allah ya yi hukuncinsa ka gode masa. Sallamawa kenan ko? Wa yusallimu taslima. In ba haka ba za ka sha wahala a cikin rayuwar duniyar nan. Kada ka bari zabin ranka ya fi abin da Allah ya zaba. Eh? In aka ce ma mutum ya kan mutum ya mika wuya da kanshi zai zo yana neman ma mika wuyan ya rasa. Tarbiyyar ce aka tashi cikinta a cikin hayaniya, a cikin hayaniya da rigingimu, sai kowa ya rasa abin da yake ciki. A tarbiyyantar da kai ka samu nutsuwa, ka samu wanda ya zama na duniya yake so, mai Allah ya ce zan tarwatsa mai al'amarinsa, ba zai samu duniya ba sai abin da aka rubuta masa. Wanda kuma al'amarin shi zama Allah, Allah ya sa da tatihi duniya wa hiya raghimatu. Eh, ai ba ita ke yi ba, tana ko tana so ko ba ta so ɗin nan, waye tilasta ta ta zama haka? Ba inda ta ba aka ce, in aka ce duniya ala kulli shay'in qadir, Allah ne ala kulli shay'in babu.